Wala udwana illa ala zalimin. Game da lokacin nan ya sa cikin hutunmu ga da za mu nemi gafara, za mu doki mu yi translation game da hutuban da Imamu ya karanta mana. Farko Imamu ya soma da mu cewa yau rana ne rana ta Juma'a, babban rana ne ga dukkan musulmai. Sa'idin nan kuma wanga rana, rana ne ranar Juma'a nan ne aka saka Annabi Adam cikin gidan aljanna. Ranar Juma'a nan kuma ne aka fidda shi cikin gidan aljanna, aka sauko da shi a kasa. Sa'idin nan kuma ranar tashin kiyoma, kiyoma za ta tsaya ne ranar Juma'a. Farko abin da Imamu ya soma da mu hutuban nan kenan. Sa'idin nan kuma mun duba yau muna cikin 1st of January kenan. Kuma wanga murna ko in ce daɗin da 'yan uwayenmu Christian suke ji yau, 1st of January, mu musulmai ba mu da wannan. Wanga shekaran ga muna amfani da shi, amma ba kidaya ne na musulmai. Muna da kalanda mu na musulmai, wannan ne ya kai shekaran mu ya kai, amma muna amfani da shi. Amma wanga saboda muna amfani da shi, kar ya zama muna kaman in dai sun taya suna nan ka ce musu happy, happy New Year, happy New Year. Bai dace ba ga musulmi. Ya kamata mu lura, musulmi baka da dama kana ce ma arne Happy New Year, saboda abin da suka fara tun 25th har zuwa yau ga duka abu ne da suke yi da bai dace da addinin musulunci ba. Saboda suna cewa Allah na da da, Annabi Isa dan Allah ne. Tun wannan suka fara har zuwa jiya 31st da suka yi asorinsu. Bayan wannan ne Imamu ya kawo muna aya, ya ja muna aya wanda Allah yana cewa, "Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah." Ya ku wayanda kuka yi imani. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Bayan jin tsoron Allah kuma rai ta duba me ta ajiye ma kanta gabanin gobe. Domin rayuwar mu ga duka za mu wuce mu barta. Ya kamata kamin ka bar duniya ka ajiye ma kanka guzuri, kar ka yi sakaci, ka saura da rayuwar duniya, ka zo ka mutu gobe kiyama baka je da wani guzuri ba, ka yi ma kanka. Sa'idin nan bayan wannan kuma ka ji tsoron Allah. Bayan ma in dai mutum ka yi tunani ka ajiye ma kanka guzuri, komi yaya ka ji tsoron Allah. Sai Allah ya ce, "Wattaqullah, inna Allah khabirun bima ta'malun." Allah ya ce mu ji tsoron Allah. Shi Allah mai ba da labari game da dukkan abin da muka aikata. Ko menene bawa za ka aikata rayuwarka ta duniya, gobe kiyama za a gwada maka shi ne kamar video. Shi Imamu ya kawo muna hadisin da Ibn Umar ya rawaito, yarda Allah ya tabbata gare shi da baban shi kuma, yana cewa, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, wata rana ya dora hannun shi akan kafadan shi. Sai ya ce mishi, "Kun fi duniya ka annaka gharibu." Ka kasance zaman ka duniya, rayuwanka duniya kaman ke bako ne ko kuwa matafi. Saboda mu duka mun san bako, in bako ya shigo ma, komi yaya walwalan shi bai saka jiki kaman dan gida. Haka kuma ne bako yana tafiya, ya samu ice wani wuri ya gaji, ya sai ya sha iska, ya kara ya continue. Shine rayuwar mu ta duniya. Farko kana cikin gidan, cikin cikin uwanka, wannan ne misali ka fito cikin garinka. Sa'idin nan ka zo duniya, duniyan nan ne tafiyan da muke kace yi rayuwanka. Sa'idin nan kuma bayan duniyan nan ka fito duniya ka zo ka mutu. Mutuwan nan shine inda za ka destination ka. Shi yasa rayuwar duniyan da muke ga wani short term ne da za mu zo mu bar duniya. Ba an zo a wayi gari ba kowa cikin gidan duniya. Shi yasa ko menene bawa kace yi, ka san kamar wata rana za a wayi gari ba ka nan. Cikin wannan ne shi wannan Ibn Umar ya ci gaba da yin wa'azi da wasu kalmomi cewa, "Iza amsaita fala tantazir sabah." Idan Allah ya sa ka maraita, yanzu haka mun wayi gari, Allah ya kai mu, Allah ya kai ka almarance, to ka sa rai cewa ba za ka wayi gari ba. Idan ka yi tunanin cewa ba za ka wayi gari ba, me za ya kamata ka yi? Sai ka yi aikin kirki, ka kyautata aikinka. Idan Allah ya sa ka kwanta baka tashi ba, ka yi aikin kirki, sannan ka kwanta, mai yiwuwa ne tashiwanka gobe kiyama ka samu aljanna.
Haka kuma idan Allah ya sa ka wayi gari, ya kamata ka duba kai, idan Allah ya sa ka wayi gari, ka yi aikin kirki gabanin maraice ya kai. Idan mutum ka yi wanga duka, komi yayin Allah ya sa ka tashi, kamar yadda dan uwanmu shekaran jiya ya tashi asuba, ya kwanta lafiya, ya tashi za shi aiki, mutuwa ya zo ya rizke shi. Ya shirya bai shirya ba, tsakanin shi da Allah ne. Sa wannan nan dukkanmu kowa ya yabi kan wannan hanya. Shi yasa mu gyara ayyukanmu, idan wani abu haka ya same ka, ka tun shirya. Cikin haka nan ne ya ba mu hadisin da Jabir ya rawaito, yardan Allah ya tabbata gare shi, yana cewa wata rana ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi ma wani mutum wa'azi. Yana ce mishi ya yi amfani da ababa guda biyar gabanin ababa guda ya zo ya shude mishi. Farko ya ce mishi ya yi amfani da samarintakan shi lokacin da yake samari, kamar yadda muke jovins hakan gani, ka yi amfani da samarintakanka gabanin tsufa ya zo ya kai ka. In dai shekarunka ya zo ya hau bisa, aikin da ya kamata ka yi lokacin da kake da ƙarfi ba ka iya ka yi. Yasa wanga lokacin da ka samu kanka kana cikin samari, ka yi aikin kirki, ka yi aikin ibada, ka bar aikin ibadanka, sallanka, ibadanka yayi yawa. Ya zo ya kai lokaci wani na nan bai iya sai ya yi sallah, kuma mun san tsayuwa a yi sallah farilla ne. Ya zo ya zama mishi dole zai zauna, kaga ya soma rage ibadan shi kenan. Shi yasa lokacin da kake da ƙarfi za ka yi ka tsaya ka yi ibada, ka tsaya kan kafafunka ka yi ibada. Bayan wannan kuma ka yi ibada lokacin da kake da lokaci, domin mutum na yana da ƙarfin shi, alright, amma ya yi sakaci, lokacin da zai zo ya ce zai yi ibadan nan, lokaci ya kure mishi. Maybe ya yi busy yana wani abu. Kamar misali muna garin ga, watakila lokacin da muke gida muna da dama mu yi sallan juma'a, mu je juma'a kowane lokaci. Amma yanzu mun zo mun kai kasan Turai, aiki bai ba mu dama mu yi sallah. Mun san ad-darurat tubihul mahzurat. In dai ya zo darura, Allah ya fi mu sani. Amma lokacin da kace da lokaci, kamar misali mun samu holiday kwanacin ga, wanga lokacin da Allah ya kawo muna, bawan Allah, kaka yi wasa da wannan lokaci ya wuce. Lokacin da Allah ya ba mu, ka samu kanka kana gida, ka yi ƙoƙari ka yi hamsa salawat da jami'i yanda ake ya kamata. Wanga batun shi ake yi muna nan gan nan. Ba Allah ya baka lokacin nan, wannan lokacin nan kai zaka zama da shi gida kana yin abin da ka ga dama, bai dace ba. Shi ce ka ribanci rayuwanka tun baka mutu ba, kana da rai, ka yi aikin kirki gabanin mutuwa ya zo ya kai ka. Saboda rayuwar mu ta duniya, duniya mai karewa ne. Wani gida ne da yake da lokaci, wani zuwa gaba kadan ya kare. Amma duniya nan gan nan za mu gina ma aljannan ko wuta. Mutum rayuwanka da ta duniya nan, yadda za ka yi rayuwanka, wurin nan ne inda za ka gina ma kanka, za ka sai ma kanka aljanna ko kuwa wuta. Domin wurin gida ko aljanna, wurin nan ne wurin dawwama. Shi yasa ba wanda ke son ranar tashin kiyama an sa shi wuta ya dawwama ciki. Mu yi ƙoƙari mu yi aikin da yake aikin alkhairi. Ya ci gaba da ya kawo muna hadisin wani bawa kuma Abdullahi bin Mas'ud, yana cewa, yarda Allah ya tabbata gare shi, yana cewa, la tazula qadama abdi yawmal qiyamah. Bawa ba zai wuce ya je ya hau sirati ba sai an tsayar da shi, an tambaye shi ababa guda biyar. Za a tambaye ka game da gangan jikinka, ya kai rayuwa da gangan jikinka, ina ka kai bi da gangan jikinka, za a tambaye ka. Sai a tambaye ka arzikin da Allah ya baka, ina ka ciyar, ina ka samu arzikin. Mu dukan mun ga ka ce ka je aiki ne, ka je Eskimo ko Pindura ka samu arzikinka. To wanga aikin da kai ka samu kuɗin, ina ka ciyar? Ka ciyar da shi hanyar Allah ko ka bi da shi, ka yi da shi abin da bai dace ba? Wannan duka an tsayar da ke a yi maka tambaya, sannan mutum ya bi kan sirati. Shi yasa ba ban son doki lokaci da yawa. Wanga kutuban da muke karanta ga na ce bakwai uku da ya wuce mun kawo wanga kutuba cikin kutuban mu. Shi yasa za a tsayar da bawa tambaye ka, sai a tambaye ka da ilimin da Allah ya baka. Allah ya baka ilimi, kana da ilimi, sai ka ɗauki ilimin nan kana kankantara, kana gwada kanka, ko kuwa kana yin da shi abin da bai dace ba, za a tsayar da ke a tambaye ka. In Allah ya baka ilimi, ya baka ne saboda ka ilmantar. Shi yasa a gurguje Ban son doki lokaci domin imamu ya karkare hutuba, ya so komi da ce cikin hutuba imamu ya karkare mu insha Allah. Kadan da zan faɗi kenan saboda kare in ba ta lokaci. Allah